Ka san yawancin masallaci zaka tadda ana yin sallah kamar irin wajen ƙarfe 2. To duk inda suka ga wani babban masallaci da ake yin sallah ƙarfe 2, sai su koma kusa da shi, sai su sai hili kawai, sai su gina masallaci, sai su maida shi shi kuma ƙarfe 1. To su kuma al'umma zamani ne, sauri ake yi.
Ƙwarai ko.
To kawai wannan masallacin na ƙarfe 1 shine zaka ga ya tattara nasu ne, sai kaga duka an cika jama'a a wurin. To sai su kuma wannan abin ya yaudare su, su yi tsammanin cewa ai wannan abin gabaki ɗaya nasu ne. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To na farko ku san da sani cewa duk inda kuke da masallatan nan naku, wallahi ba wai wannan jama'an naku ba ne, a'a. Kun dai kan gama masallatai kuna tsammanin duk wanda ya zo sallah naku ne, amma al'umman musulmi Muhammadawa ne.
Gaskiya ne.
Ku san da wannan, ku 'yan tsiraru ne.
Haka yake.
'Yan tsiraru ne. Wannan abin shi ya ja hankalin su suke tsammanin cewa bari su yi kaza. Billahi to saboda Allah, ku kuna tsammani yanzu wannan muguwa aqida taku yanzu ba dawo rakiyar ta ba ne?
Gaskiya ne. An dawo rakiyar ta.
Akwai wani musulmi da zai yadda ka zo ka riƙa ce mai wai iyayen annabi na wuta har ma ya saurare ka?
A'a.
Kuma wani ikon Allah, duk waɗanda suka irin wannan ikirarin, wallahi Allah ya hidda annurin musulunci a huskar su.
Ƙwarai ko.
Duk waɗanda suka taɓa wannan kalmai, tun daga kan Profesan Zato zuwa wannan gigitaccen tsohon na Jalingo, zuwa Dr. Kazami mai kaya ɗaya wanda ya mutu, zuwa shi wannan Malam Tunkuza, duk wanda ya taɓa cewa iyayen annabi na wuta, wallahi in ka kalli huskar shi sai kaga cikin hushin Allah yake.
Haka yake.
Allah ya cire annurin musulunci a huskar su kwata kwata.
Gaskiya ne.
Allah ina tabbatar ma, duk kaje ka ɗauko hotunan suka kare musu kallo, wallahi za ga Allah ya cire annurin musulunci cikin fuskar su.
Wannan gaskiya ne.
Saboda har suka gama wa'azin su ba mu taba ji sun ce su iyayen su na wuta ba, sai na manzon Allah.
Wai har littafi aka rubuta.
Ka ce wai ba zan faffangare su da hujja ba. Ta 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 Alaramma.
Sai malamin mu na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am, alaikum.
Ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ya ce, malam, ya ijtihadi, ya ƙoƙari.
Na'am.
Muna jin dukkan abubuwan da ake yi.
Gaskiya ne.
Kuma muna maka fatan alkhairi da kuma bangajiya akan ziyarar da kaje.
Gaskiya ne.
Ya ce lalle malam, idan kana fitowa ziyarar nan za su tabbatar da kana fitowa.
Gaskiya ne.
Domin duk sadda ka fito to kana ja masa al'umma ne kamar yadda guguwa ke jan karmami.
Gaskiya ne, wannan haka yake. To ai ƙarya ce ta riga ta ƙare, expire ce suka yi ai.
Ƙwarai ko.
Lokacin expiry date ɗin su yayi.
Gaskiya ne.
Ai sun yi iya rishin kunya da suka yi, dama ba wa'azi suka yi ba.
A ƙwarai ko.
Zowa suka yi suka kafirta mutane, suka ƙaryata na ƙaryata, suka tozalta jama'a, suka ci mutuncin jama'a, suka ce ba abin su sallah, ba a cin yankansu. Duk wani musulmi mai sallah sai da suka kafirta shi. To lokaci yayi su kuma dama daraja su ba daraja ce gare su ba, a'a, sun ci mutuncin wasu ne suka yi ƙoƙarin maido darajar waɗancan wurinsu. Dama ai akwai malamai waɗanda suke da karatu, suke da daraja, su ma wurinsu suka yi karatu. To sai suka yi ƙoƙari suka yi ta cin mutuncinsu don su samu kima. To sai suka ɗan samu kima ga al'ummar da ba su fahimce su ba.
Ƙwarai ko.
To yanzu sai muka zo muka tuɓe riga muka ce ku ƙare masu kallo fa, sai kowa ya gane munafukai ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da ya faru kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.